Assalamu alaikum warahmatullah. Kuna tare da Ibrahim Ɗayyabu Muhammad a ci gaban lecture 2, kashi na biyu. Idan ba mu manta ba, ƙarshen wancan lecture mun ƙare da magana akan contents a digital marketing. Wanda waɗannan contents ɗin sun haɗa da audio, video, image, text. Don haka waɗannan contents ɗin za mu iya amfani da su su taimaka mana wajen promoting ɗin kayayyakin da muke siyarwa. Waɗannan contents ɗin za ka iya amfani da su wajen promoting ɗin kowane kalar business. Misali, masu business 'yan kasuwa na offline traders ko kuma masu business ta yanar gizo-gizo, wato online traders. Misali kamar cryptocurrency traders, investors da sauransu. Don haka amfanin da za ka yi da contents ɗin wajen promoting ɗin business ɗinka shine content marketing kawai. Don haka za mu yi duba da hanyoyin da za mu bi wajen amfani da contents ɗin nan domin mu yi promoting ɗin business ɗinmu. Saboda idan har ba mu yi amfani da digital marketing ba a kasuwancin mu, tabbas ba zai taɓa zuwa inda muke so ba a irin wannan zamanin da muke ciki yanzu. Kuma content marketing yana ɗaya daga cikin manya-manyan rassa na digital marketing. Bari in ɗan baku wani labari kafin mu wuce. Akwai wani ɗan uwana da yake wani kasuwanci kusan shekara 2. Sai yake mun complain akan cewa yanayin tafiyar kasuwancin nashi sai a hankali. Instead of riba, sai dai asarori da yake samu. A cikin shekara 2n nan ya samu asara ta wajen 1.5 million. Na ce, "Subhanallah, me ya faru?" Sai yake ce mun, na ce na tuntuɓe shi akan waɗanne hanyoyi ya bi wajen ganin ya yi promoting ɗin wannan business ɗin nashi saboda ya samu customers sosai. Sai yake ce mun daga cikin abin da ya san ya yi, lokaci zuwa lokaci yakan rage yi discount akan kayan shi. Misali, ya ce a 100% na kuɗin ya cire kashi 30 cikin kashi 100. Idan da ana sayar da abun ₦100, sai ya ce ₦70 70. Don haka sai mutane a zo a yi ta siya, a yi ta siya. Yana da cewa ya dawo da shi 100, sai a daina siya. Ya ce a wannan discount ɗin da yake yi, sai bai ankara ba sai ya ga cewa ya asarar wajen 2 million a wannan harkar nashi. Sai nake mai masa wasu bayanai game da business. A cikin bayanan sai nake ce masa ɗaya daga cikin manyan matsalolin naka da suke faruwa da kai rashin content marketing ne. Na masa bayanin yadda yake da komai da komai. Cikin ikon Allah, da muka yi applying content marketing a cikin wannan business ɗin nashi kuma muka ba abin yadda ya kamata, a cikin wata 6 sai da ya ga canji gagarumi sosai da sosai. Don haka shi ne da yawa abin da yake ba mu matsala ba tare da mu kanmu mun sani ba. Don haka kai ma idan kai duba da kasuwancinka kaga baya tafiya yanda ya kamata, ka natsu ka duba, za ka ga har da wannan matsala. Misali, kai ne ko kuma a ce, for instance, a ce ni yanzu baka san ina harka abin da ya shafi kwamfuta ba, baka san ina da alaƙa da kwamfuta ba. Kawai normal normal muna gaggaisawa da kai. Kawai lokaci ɗaya sai in zo in ce ma, "A'a wane, ga kwamfuta iri kaza siyi." Sai ma kalle ni, ban san me nake ba. Ba za ka taɓa siya a wajena ba. A'a, amma yau sai ka ga a status ɗina sai in ɗora kwamfuta iri kaza, in ce a'a, ga kwamfuta kaza, wannan za ta dace da masu kamar architects irin wadda za su iya aiki da ita ce, ga kwamfuta kaza wadda programmers za su yi amfani da ita, ga kwamfuta kaza waɗanda rukuni-rukuni na users na kwamfuta. Yau in sa wannan kamfanin ya kawo ci gaba irin kayayyakin shi, gobe in sa wannan. To da wataran zan tallata kayana abin da ya shafi kwamfuta, in ce ga kwamfuta samfuri kaza ta siyarwa, sai a siya. Saboda a lokacin na yi building trust ɗina a zuciyarku. Kai ma ka yarda cewa na san wannan abun, don haka sai ka siya. Amma in dai babu wannan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka shine da yawa abin da yake ba matsala. So saboda haka ya kamata a yayin tallata kayayyakin mu mu yi la'akari da abu biyu zuwa uku. Na ɗaya, audience. Ma'ana su mutanen da za ka siyarwa da kayan, abin lura ne. Waɗanne irin mutane ne? Shine abin na farko da za ka fara nazarta. Sai na biyu, idan ka siya musu da wannan abun ko kuma shi wannan abun da za ka siya musu, me fa'idar shi a tare da su? Yana da fa'ida? Me fa'idar su? Idan yana da fa'ida wannan abun, to su wane ƙaruwa, wane amfanuwa za su samu da wannan abun? Ban sani ko an fahimce ni. Misali, ina sayar da kwamfutoci. Sai in duba da farko in ga su waye audience ina, me audience, su waye masu alaƙa da harkar kwamfuta, su wa zan tallata ma wa'innan kayan tukunna. Saboda idan ban san su wa zan tallata wa kayan ba, tun daga nan an samu matsala. Zan je in dinga tallata wa waɗanda ba su da Kwata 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 ba su da haɗi da abin da ya shafi abin da haka, ba za su taɓa siya ba. A'a, sai na zo na gano, eh, yauwa, ga waɗanda zan tallatawa kwamfutoci na saboda suna da hulɗa da kwamfutoci. To shikenan, su ɗin me zai amfana musu? A'a, ina da wani aboki programmer ne. Zan iya cewa, "Ok, ga kwamfuta kaza ta yi daidai da needs ɗinka a matsayinka na programmer," waye waye. Saboda na da farko yana cikin audience ɗin abin da ya shafi wannan kwamfutar. Sannan kuma za ta amfanar da shi irin yadda kwamfuta take irin needs ɗin shi. Ban sani ba ko an fahimce na nan. Za ta amfani da shi irin wanda yake nema ce. Amma ko da a ce yana amfani da kwamfuta, kawai sai yanzu na ɗauko masa kwamfuta, misali 1 gig RAM, na ɗauko masa 64 gig misali, na kawo mai architect, mai harkar zane-zane, ko kallo na ba zai kalle ni ma, ban san me nake ba. Ban sani ba ko an fahimce. To waɗannan abubuwa biyu suna da mahimmanci sosai da sosai, ya kamata su zama abun lura a abin da ya shafi kasuwancinmu. Wannan kenan. Bayan haka, ya zama dole mu samu social media handles, mu dinga maganganu akan abin da ya shafi wannan business namu lokaci bayan lokaci. Misali kamar WhatsApp, Facebook da sauransu. Saboda wannan shine zai sa yau da gobe mutane suna karanta rubututtukanka ba tare da sun sani ba, za ka yi building trust ɗinka a zuciyarsu. Daga sanda ka yi building trust ɗinka a zuciyarsu, komai za ga ya fara daidaito. Domin daga wannan lokaci ne kana ɗora tallar kayayyakinka wanda suka shafi abin da kake rubutawa, za su siya. Saboda me? Sun yadda cewa ka san wannan abin. Misali, kai ne kana neman littafin da ya magana akan abin da ya shafi kwamfuta. Da ka je kasuwa kana duba waɗannan littattafan, ka ɗau na wannan ka aje, ka ɗau na wannan ka aje, kana ɗaukan wani littafi kawai sai ga a rubuta author ɗin wanda ya rubuta littafin, a rubuta misali Alan Turing. Kana ganin sunan shi kawai zaka siya saboda ka yadda da shi a ɓangaren kwamfuta, zaka siya a guje. Ko kuma a'a, kana neman littafin da ya magana akan abin da ya shafi harkar kasuwanci, sai ka ɗauki littafi, ka ga title ɗin littafin, ka ga author ɗin a rubuta Alhaji Abdulsamad Buwa. A guje zaka siya saboda ɗan kasuwa ne, ka gama yadda da kasuwancin shi, maybe ya zuba wasu ideas, wasu fasahohi, wasu dabarun kasuwanci a ciki, zaka siya. Duk da kuma fa hakan baya nufin cewa babu waɗansu waɗanda suka yi, duk da hakan yana nufin cewa za a iya samun wasu waɗanda suka yi wasu rubuce-rubucen da sun fi waɗancan, sun fi na waɗancan. Amma me yasa baka sai nasu ba? Saboda na ɗaya baka san su ba. Dan haka baka yarda da ƙwarewarsu ba. Dan haka ba ma za ka siya ba. Ba ma za ka buɗe ba ga me a ciki balantana ka siya. So me ya jawo musu waccan matsalar da ka ƙi siyan littattafansu? Shine lack of content marketing. Wannan kawai shine abu a taƙaice. Yanzu misali, kai da ka shigo wannan ajin, sai da ka yarda da cewa abin da na ce zan koyar na san shi. Da a ce baka yarda ba, ba za ka shiga wannan class ɗin ba. Misali, kawai lokaci ɗaya baka taɓa ganin ina wani post akan abin da ya shafi harkar na'ura ba ko wasu zantuka a kansu a kanta. Kawai lokaci ɗaya sai in ce ma, "Wane, zan yi class da ya shafi harkar kimiyya, zo ka shiga." Ba za ka shiga ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka shiga. Don haka sai da na yi amfani da content marketing wanda shi ne ya sa ka shigo. Saboda me? Maybe ka ga rubuce-rubuce na game da abin da ya shafi harkar technology, ko kuma ka san wasu classes da na yi a baya. Don haka na yi building trust ɗinka, na yadda ka a kaina cewa na san abin ta hanyar amfani da content marketing. Domin na yi amfani da content marketing wajen kai kanka ka natsu da cewa yes, na san abin. Amma da ba ta wannan hanyar ba, ba shakka babu ba za ka shiga wannan ajin ba. Don haka babu wani business a wannan zamanin da zai yiwu ba tare da content marketing ba. Misali, kana posting adverts na kayanka a pages kamar yadda na faɗa ɗazu, WhatsApp ne, social media handles ɗinka, Facebook ne, TikTok ne, ko ka sani ko baka sani ba, content marketing ne. Na haka wannan shine a taƙaice. Sannan kada mu manta, kamar yadda na faɗa ɗazu, akwai dabaru da abubuwa da ya kamata a kai la'akari da su a wajen promoting ɗin business ɗinka. Kamar yadda na faɗa, na farko akwai audience ɗinka da za ka yi la'akari da su. Sannan kuma ka duba menene abin da za su fa'idanta daga wannan abin, me fa'ida su, me riba su a cikin wannan abin. Dan haka daga sanda ka san wannan, so kawai target ne ya rage ma, ka san su wa za ka abin nan. Amma tun farko in baka sani ba, kwata-kwata babu ma'ana. Misali yanzu bari in baku misali abin da nake nufi da wannan, ƙara muku misali ɗaya. Kai ne sai ka zo wani yanki, wata area, ka samu wani ƙauye can cikin lungu inda a ƙauyen ma babu mai iya siyan pure water, sai dai ya je ya kwarfi ruwa ya sha. Sai ka zo ka ce musu ga bottle water kana siyarwa 1000 ɗai.
Mahaukaci ma za a kallon ka, za a kalle ka, babu wanda zai siya. Me ya baka matsala a nan yasa ba siya ba? Rashin sanin audience ɗinka. Ban sani ba ko an fahimce ni. Don haka idan ka tashi wannan ruwan, ka je ka ɗauke shi ka kai shi kuma wani yanki inda masu irin shan wannan ruwan suke, to su kuma in dai ba irin shan ba, ba za su taɓa siya wani ba. To in ka kai wancan wajen za a siya. Me yasa za a siya? Saboda ka san audience ɗinka na farko. Ban sani ba ko an fahimce ni. To wannan shine a taƙaice abin da muke nufi. Sai mun haɗu a lecture ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.